Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 8 ga Janairun shekarar 1897, wata 'yar jarida a Birtaniya, Flora Shaw, ta ƙirƙiri sunan Najeriya. Wannan matar ita ce edita mai kula da sashen ƙasashen da Birtaniya ke yi wa mulkin mallaka a jaridar The Times ta birnin London a lokacin da ta ƙirƙiro wannan sunan. An haife ta a Disamban 1852 a ƙasar Ireland. Mahaifinta Janar George Shaw, sojan Birtaniya ne da ya fafata a yaƙe-yaƙen mallake ƙasashen Afirka. A wannan aikin na murƙushe 'yan Afirka ne ma ya haɗu da mahaifiyarta Marie de Fontaine, 'yar gwamnan mulkin mallakar Mauritius. Tana da shekaru 25 ta fara rubuta littattafan labarai domin ƙananan yara a shekarar 1877. Wannan rubutun ne ya buɗe mata ƙofa ta fara aikin jarida. A 1883 tana da shekaru 31 ta fara aikin rubuta tarihi daga zamanin Sarauniya Elizabeth ta ɗaya zuwa zamanin Victoria. Sai dai bata samu ta kammala aikin ba. Amma binciken da ta fara yi domin rubuta littafin shi ya jawo ra'ayinta kan sanin halin da daular Birtaniya ke ciki. A 1886 ta samu damar zuwa yankin Gibraltar a matsayin wakiliyar jaridar Pall Mall. A nan ta yi hira da Zubairu Pasha, jagoran gwagwarmayar ƙasar Sudan da Turawan Birtaniya suka tsare a yankin. Sakamakon hirar ne gwamnatin Birtaniya ta sake shi, ta bar shi ya yi ƙaura zuwa birnin Alƙahira da ke Masar. Daga nan ta nausa Morocco, sannan ta zarce Masar. A Masar ta koyi harshen Larabci baya ga Faransanci, Sifaniyanci da Italiyanci da take ji. A 1889 jaridar Manchester Guardian ta tura ta rahoto taron yaƙi da cinikin bayi da aka gudanar a Brussels, babban birnin Belgium. Ita ce mace ɗaya tilo da ta shiga cikin jerin masu ɗaukar rahoto a wurin taron. A watan Maris na 1890 ta koma Ingila, inda ta tarar da wakilin The Times da suka saba da shi a Masar ya zama editan jaridar. Shi kuma saboda sanin ƙwarewarta a bakin aiki ya naɗa ta edita mai kula da sashen da Birtaniya ke yi wa mulkin mallaka. A wannan mukami ne kuma ta saba da wani sojan mulkin mallaka mai suna Frederick Lugard, lokacin da ta yi sharhin wani littafi da ya rubuta a jaridar The Times. Alaƙarsu da wannan sojan wanda ya jagoranci yankunan da kamfanin Royal Niger ke mulka a gaɓar kogin Kwara ya sa ta ci gaba da bibiyar wannan yankin. A rana irin ta yau kuma, wato 8 ga Janairun 1897, ta raɗa wa wannan yankin suna Najeriya. A cikin maƙalar da ta wallafa a The Times, Flora Shaw ta kushe sunayen da ake amfani da su domin bayyana yankin. A cewarta, yankunan da ke ƙarƙashin ikon Royal Niger ya yi tsawo. Haka kuma kiransu da wasu ke yi da Sudan ta tsakiya yana da ruɗarwa, domin mai sauraro zai yi zaton ana nufin Algeria ne. Amma sunan Najeriya, wanda ƙirƙirarre ne kuma babu wani yanki na Afirka da ake kira da wannan sunan, shi ya fi dacewa da su. Sai dai a lokacin da ta ƙirƙiro wannan suna na Najeriya, yankin da a yanzu ake kira Arewacin Najeriya shi ne kaɗai ta raɗa wa sunan. Domin kuwa ta ce sunan Najeriya zai bambance yankin da Lagos Colony da kuma Niger Protectorate, kamar yadda a lokacin ake kiran kudancin Najeriya. Shekaru 5 bayan wannan raɗin suna ne Flora Shaw ta auri gwamnan Najeriya ta Arewa, Sir Frederick Lugard, a 1902. Amma bayan da ta tare a ɗakin mijinta a matsayin First Lady ta farko a tarihin Najeriya, ta haɗu da cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria. Don haka ta koma Ingila, ita da mijinta sai dai ya je hutu. A wannan zama ne ta wallafa tarihin Najeriya mai taken A Tropical Dependency a shekarar 1905. Da yake kuma tana da faɗa a ji a ƙasar, sai ta nemi alfarmar aka dinga ba shi hutun wata 6 duk bayan aikin wata 6. Amma da aka sauya gwamnati, sai sabon sakataren kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka ya soke tsarin.
Wannan ne dalilin da ya sa Lugard ya ajiye aiki a Najeriya ta Arewa a 1906. Daga nan aka naɗa shi gwamnan Hong Kong a 1907, inda suka tafi tare da mai ɗakinsa. A can ma da jikin Flora ya matsa, sai ya sake ajiye aiki a 1912. Da gwamnatin Birtaniya ta yi masa tayin zama gwamnan Najeriya, sai ya ba da sharaɗin cewa ba zai karɓa ba sai za a ba shi damar ziyartar matarsa akai-akai. A lokacin Yaƙin Duniya na Farko daga 1914 zuwa 1918, Flora Shaw ta jagoranci aikin jin ƙan 'yan gudun hijira. Wannan ne ya sa a ƙarshen yaƙin, Sarkin Birtaniya George na Biyar ya ba ta lambar girma ta Dame of the British Empire. A shekarar 1919 mijinta Lugard ya yi ritaya daga Najeriya ya koma gida. Haka suka ci gaba da rayuwarsu tare har zuwa 25 ga Janairun 1929, lokacin da ta rasu sakamakon ciwon zuciya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.